Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Barakatuhu, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke tattara tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin ba da amsa a kansu, da ma kuma buɗe muku layi domin ku shigo ku yi tambayoyinku a lokacin da ake yin shirin kai tsaye. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin malaminmu Shak Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, malami a jami'ar jihar Bauchi da ke tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau masu kallo, jiya mun kwana da bashin wasu daga cikin tambayoyinku wanda Allah yadda akan su za mu dora, sai kuma mu buɗe muku layin waya. Dakta, tambayar da aka bi mu bashi, wata biyar Allah ce take cewa tana jini na aihuwa, jinin biki, sannan kuma ya kai kwana 40 bai tsaya ba. To wasu sun ce mata kwana 40 kaɗai yake yi, yaya za ta yi da ibada? A cikin tambayar da kuka mata jiya bayan ta bugo waya, an tambaye ta cewa shin ta tambayi wasu daga cikin danginta ya yake musu, ta ce bata tambaya ba.
To a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan godiya ga Allah da salati ga annabi, akan wannan tambayan yar uwa da ke tambaya game da jinin nifasi, wanda a shari'a jinin nifasi da jinin al'ada kusan hukunce hukuncinsu ɗaya ake haɗawa, wanda abin da ya shafi iyakance mudda na jini, sawa'un na haihuwa ko na abin nan na al'ada, babu nassi guda da za a ce ya iyakance cewa ga iyakacin lokacin da mata kwanakin da za su ɗauka na jinin al'ada ko jinin wato haihuwa. Illa iyaka shari'a ta gina abin akan urfi, wato jinin al'ada dama an ce al'ada, al'ada kuma takan bambanta daga guri zuwa guri, yanayin guri, yanayin ɗabi'an guri, yanayin matan guri. To mafi yawa akan wannan duk malamin da ka ji ko ashabul mazahib da suka gina iyakan cewa sun gina ne akan tajriba, wato lura da cewa wannan tayi, wancan tayi, wancan tayi, bibiya, istiqra, wato a bibiyi yanayin mata a wannan ɓangare, sai aka tara cewa mafi yawa kashi 90 ko kashi 85 misali, an samu cewa ba sa zarta wannan. Wanda wannan ka'idan annabin Allah ya ba da ita, hadisin da ya tabbata a cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Hamna bintu Jahshin, lokacin da jininta ya sinke mata take kokawa annabin Allah yanayin jinin ya wuce duk yadda annabin Allah ya sifanta ta yi don ya tsaye da jinin, ta ce abin ya wuce duk tunanin da kake yi saboda yawan jinin. Annabin Allah sai ce mata to kawai ki dubi kwana 6 ko kwana 7, ki yanke a cikin kwanakin ki ce waɗannan kwanakin kina jini, wanda shine kwanakin da mafi yawan mata suke yin jini. Kaga ashe nan da akwai nasu sai ya ce mata to ai jini kwana kaza ake yi, amma gini akan yanda mafi yawan al'adan mata, wanda Imam Bukhari a cikin sahihinsa Kitabul Haidi ya kawo batun cewa shin mace za ta iya yin jini ɗaya a jini uku a wata ɗaya? To an tambaya Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya mika tambayan ga Shuraih cewa yayi hukunci, wanda da Hassan al-Basri da Ata da Ibrahim bin Yazid da sun mai da Muhammad bin Sirin sun mai da abin cewa a wannan yanayi a mai da shi zuwa ga al'adan sauran mata makusantanta a tambaye su, shin yana yiwuwa a samu mace, shi yasa na yi mata wancan tambaya, ta yi jini uku a wata ɗaya? Idan an samu, Kuma dama ɓangare ne da ake gaskata mata.
Mm.
To akwai abubuwan da shaidan mace shine ke yanke husuma a wannan babin.
Mm.
Daga ciki akwai wannan babi na abin da ya shafi wato abu ne da kawai Allah ya keɓe mata da shi.
Na'am.
Saboda haka ƴar uwa, la shakka wannan akwai athar da Imam Abu Dawud ya kawo cikin sunan ɗinsa, athar na Ummu Salama, da ita ma ta ce mafi yawan mata a lokacin manzon Allah sukan wato jinin aihuwansa yakan tsaya kwana 40, wanda mun dubi littattafan furu'a na malikiya sukan ce kwana 60.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka a nan duk abin yana ginuwa ne idan aka lura cewa mafi yawan mata inda take rayuwa, saboda kamar yadda na faɗa, ɗabi'a waida da mutum ke rayuwa da irin abincin da yake ci yana da tasiri.
Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka idan yar uwa aka lura cewa cikin danginki, cikin yan uwa, cikin waɗanda suke rayuwa an samu wanda jininsu ya zarta haka, to sai mu ce a duba in dai jinin yaushe yake kaiwa, sai ki gina akan haka. Idan mafi yawa jinin haihuwan baya wuce haka, wato baya kaiwa ko kuma baya wuce 40, to a nan sai mu koma akwai mas'ala guda biyu a nan.
Mm. Mm.
Akwai mas'alan tantance da bambance jinin haihuwa da wanda ba jinin haihuwa, kamar bambance tsakanin jinin al'ada da kuma jinin wanda ba jinin al'ada ba, shine istihada misali.
Mm. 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 Na'am.
A nan annabin Allah ya bayyana wa Fatima bintu Abi Fatima cewa wanda ita ma jini ya zarta mata, ya bata abubuwa guda biyu.
Mm. Mm.
Bintu Abi Hubaysh, na'am, bintu Abi Hubaysh.
Na'am. Mm.
A hadisinta na Abu Dawud ya ce mata jinin al'ada baki ne wadda ake gane shi, wato launinsa kenan, shine tamyizi.
Mm. Na'am. Mm.
A nan cikin Bukhari da Muslim kuma sai ya ce mata tun da dama ta saba yin jini kafin wannan matsalar ta taso, sai ya mai da ita zuwa ga asalin al'ada, aka jefar da maganan tamyizi, saboda akwai bambanci da kuma al'ada.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Misali mace ta samu rikicewan al'ada, da tana da al'adan kwanakin da ta sani, sa'an nan tana iya gane jinin al'adanta da wanda ba jinin al'ada ba, sai ya rikice, kwanakin sun zarta, tana kuma ganin wannan jinin ne.
Mhm. Mm. Mm.
To a nan malamai sun samu saɓani. A nan annabin Allah sai ya ce to ki mai da kanki zuwa asalin al'ada, qadra ayyamaki allati kunti tahidina fiha, ki mai da abin zuwa ga kwanakin da kika saba.
Na'am.
Shi yasa na tambaye ta wannan ne farkon haihuwa, ta ce wannan ne farkon haihuwarta.
Mm. Na'am.
To idan wannan ne kaga farauce kenan, sai mu mai da ita hadisin Hamna.
Mm. Ƙwarai.
Hamna kaman ita farauce, shi yasa annabin Allah ya ce mata to ta abin nan, ta dubi kwanaki 6 ko 7 na mafi yawan kwanakin da mata suke yin al'ada.
Mm. Na'am.
To a nan ita sai ta koma ta yi tambaya. Shi yasa na ce to yanzu sai ta koma ta bincika, shin cikin masu haihuwa cikin 'yan uwanta danginta, saboda la shakka akan samu gado a cikin irin waɗannan abubuwa, cewa misali a danginta akwai wadda aka ta samun haka, menene mafi yawan danginta idan sun haihu jininsu yake tsayawa?
Mm. Na'am.
Idan ta samu amsan sai ta gina a kansa cewa to idan yana wuce 40 a gurinsu sai ta wuce zuwa kwanakin da aka saba. Idan ko baya kaiwa ko daidai 40 yake tsayawa, in ta zarta kawai sai ta yi wanka ta yi ibada, bina'an akan yanda annabin Allah ya mai da Fatima bintu Abi Hubaysh akan cewa ta mai da al'amarinta zuwa asalin al'adanta.
Mm. Na'am.
Hakan nan Hamna ita ma ya mai da ita zuwa ga mafi yawan yadda mata suke yin jini.
Na'am.
Wannan shine game da wannan
Na'am. Allah ya saka.
tambayar baiwar Allah.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
Amin ya rabbal alamin. Sai wannan bawan Allah da yake cewa ya yi aure kuma auren soyayya, sannan tunda aka yi auren gaskiya ba kwanciyar hankali, yana wuya a yi sati biyu lafiya kalau ba a ji kansu ba. Suke cewa malam kusan ta bijir ba ta jin maganarsa har ya kai ga yana tambayan ta me matsala, sai ta nuna cewa shine ba ta so. To shine ke neman mafita.
To a irin waɗannan matsaloli la shakka yana ɗaya jikin target ɗin shaiɗan.
Na'am.
Cikin manya-manyan guraren da shaiɗan ke kai hari akwai ɓata zamantakewan aure.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya tabbata A Sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kujeran mulkin shaidan yakan shimfiɗa shi akan ruwa ko kuma yana kan ruwa. So in yawa gari yakan tura rundunansa aiki, wanda ya zo a cikin Sahihu Ibnu Hibban, hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Idan ya tura su, kowa zai je yi aiki. A riwan Imam Muslim, hadisin Jabir, cewa kowa sai ya zo ya bashi bahasi, ya bashi bayani cewa to ni ga abin da na yi, ga abin da na yi. A hadisin Jabir ce sai ɗaya ya dawo ya ce masa ban gushe ba sai da na raba shi da matarsa. Sai shaidan ya ce to kai ne, kai ne, kai ne, ya jinjina masa. So wannan ya gwada mana cewa yana daga cikin guraren da shaidan yake taka rawa wajen wato a tura rundunansa wajen yakan ɗan adam shine kawo rashin kwanciyar hankali. Tun da shari'a ta gina auratayya akan cewa a samu sakina, soyayya, nutsuwa da jinkai da rahama a tsakani, to shi shaidan baya son irin waɗannan abubuwa. Inda husuma take, to a nan dama shi yake wato aika rundunansa su je su yi aiki. Wanda riwayan Ibn Hibban, hadisin Abi Musa, wanda ya je ya raba tsakanin mutum da matansa bai jinjina masa har ya kai jinjina ba, cewa ya to ai za su iya dawowa su haɗe auren su gyara shi. Ya ce ɗaya kuma ya ce ban gushe ba sai da na sa ya saba wa mahaifansa. Ce a'a, zai yi kusa ya sake dawowa su gyara, yi musu da'a, ya musu biyayya. Sai ɗaya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi zina. To a nan shaidan sai ya jinjina masa. Wani kuma ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi kisa. Shaidan ya ce kai ne, kai ne. Ɗaya ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi shirka da Allah. To waɗannan sai ya sanya masu hulunan sarauta saboda ya nuna cewa sun yi bajinta a aikinsu. To ɗan uwa, wannan mataki na ɗaya mu san da shi cewa shaidan abadan baya son wannan. Saboda haka a yi ƙoƙari wajen lizimtan duk wani abin da yake na saɓon Allah a gidan, kallace-kallacen da ba su dace ba, sa kayan da ba su dace ba, a lizimci ambaton Allah, kiyaye salloli ga ita kanta. Duk waɗannan kofofi ne da shaidan yake amfani da su, idan aka yi wasa da su zai shigo. Yanayin shiga, yanayin abubuwan da suke faruwa na kaɗe-kaɗe da kallace-kallace a gida sukan gayyato shaidan. Saboda haka a yi ƙoƙarin ɗora turbar rayuwan akan yadda addini ya gina rayuwa, a kiyayi abubuwan da za su janyo shaidan a gida. Sallan nafila a gida shaidan baya son sa. Da hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim asalinsa, annabin Allah yake ce, akwai hadisin Abdullah bin Umar, akwai hadisin Abi Huraira, wanda a riwayan Muslim na hadisin Abi Huraira ce kar ku riki gidajen ku kaman kaburbura, ba ku a sallan nafila a ciki. Sai ce gidan da ake karanta Suratul Baqara shaidan baya kusantansa. Kenan yawaita sanya Alqur'ani da kuma kiyaye zikirai na wayewan gari da na yammaci da lokacin kwanciya, waɗannan rigakafi ne, da lura da basmala lokacin cin abinci da lokacin shiga gida sallama, waɗannan duk sukan kare waɗansu fitintunu na shaiɗan. Da kuma yanda na faɗa yanayin ɗinke shiga, cewa a kiyaye waɗannan abubuwa, da kuma nasiha, jan hankali, a yi ƙoƙarin gano menene, kamar yadda na faɗa, a san cewa wannan fage ne na shaiɗan. Kullum ba za a rabu da wannan ba, so da ka yi ƙoƙari kar ya ɗauki mataki da wuri, ya yi ƙoƙarin dai duba waɗannan abubuwan da muka faɗa. Insha Allahu ta'ala za a samu canji idan Allah ya sa ita ɗin ma ta ba da haɗin kai wajen kiyaye waɗannan abubuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Amma Allah ya saka da alheri. Mala, ko wata yar uwa cikin masu kallon wannan tasha kuma ta daɗe sosai, Allah ya mahaifinta rasuwa, tana buƙatan addu'a, sannan kuma ta yi tambaya. Take cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mala, Allah ya ƙara nisan kwana mai albarka gare ku da kuma dukkanin malamai na Africa TV 3. Tambaya ta ita ce, mahaifina ya rasu, Wani abu ne mafi muhimmanci da zan yi mai ya kai a gare shi matsayina na 'yarsa? Kuma ana cewa idan an zo yi mutum gaisuwar rasuwa, ba za ka raka wanda ya zo ya yi maka wannan gaisuwar ba. An ce ba kyau yin rakiya a addini. Shi ne nake so malam ya faɗa min hukuncin, daga Mamun Muhammad Sharif. Na'am.
Tayyib. To yar uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma mahaifiya ko mahaifi.
Mahaifi namiji.
Allah ya ji kansu dukkan wato iyayenmu musulmi, Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbal
Allah ya sa wato kaburburansu ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. A game da hakkin uba bayan rasuwarsa, abin da ‘ya'ya za su yi, la shakka yana cikin abin da mutum yakan bari a bayansa ya ci moriyar lada ya ci gaba da wanzuwa. Cikin abubuwa guda uku da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa idan ɗan adam ya mutu, hadisi tabbatacce sahih Muslim, hadisi Abi Huraira, in qata amaluhu, wato ayyukansa sun yanke da mutuwarsa, bai da wani abin da zai dinga samun lada bayan mutuwarsa sai abubuwa guda uku. A wannan riwaya ya zo ƙari a cikin hadisin Ibnu Majah, hadisin Jabir ɗan Abdullahi. Waɗannan abubuwa guda uku da annabin Allah ya faɗa, ya ce bayan mutuwan mutum abubuwan da za su ci gaba da wanzuwa ya samu ladansu, ilimin da ya karantar. Wanda ilimi imma shi ya karantar ko ya ɗauki nauyin yaɗa ilimin. Kaga mutum watakila ba ilimin ba, amma misali wannan kafa misali ya ɗauki nauyin wani shiri, aka ci gaba da saka shirin ana amfanuwa da shi, ko ya buga littafi. Wanda ya zo hadisin Jabir cewa wanda na faɗa na Ibnu Majah, a au mushafin warrathahu, ko alƙur'ani da ya saya ya sa a masallaci ko ya bayar da shi ana karantawa har ran da ƙur'ani ne ya zamana ya yage, ya an daina amfani da shi, shi bayan mutuwarsa zai ci gaba da samun lada. To a nan ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfana da shi, imma shi ya karantar ko kuma shi ne sanadin ilimin ya ci gaba da wanzuwa. Sai kuma waƙafi, ko bishiya da ya shuka ana amfana da ita, ko wani ginin da ya yi, imma ya gina wa marayu cewa wannan gida na marayu ne, ko kuma matafiya in sun zo gari nan su zo su sauka, ko kuma dai duk wani abin da ya bari cewa ko wata gonarsa ko wani shago, cewa wannan shagon duk abin da ake samu a dinga ciyar da miskine shi, ya mai da shi waƙafi. To wannan shi ma zai ci gaba da samun lada sai ran da wannan abin aka ce babu shi. Sai ce awwaladun salihun yad'u la, ko ɗa a nan ana nufin sawa'un na mace ne ko namiji, ɗa nagari wadda zai ci gaba da yin mahaifansa addu'a. Duk lokacin da suka yi addu'a, addu'an tana amfanin mahaifin. Wanda ya tabbata a Sunan Ibn Majah, mutum zai ga ana ɗaga darajarsa a aljanna, sai ya ce me ke faruwa? Sai a ce ai a sanadiyan addu'an ɗanka da yake maka ake ɗaga darajarka. Sau daga baiwar Allah, wannan yana cikin abubuwa ke ɗin kanki wani abu ne da mahaifi yake bari na abin da kasbuhu ne, wato abu ne da shi ya samo shi. Kaga abin da ka tara kai zaka ci gaba da amfanuwa da shi, kamar yadda Allah yake cewa game da Abu Lahabin, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa ba ta amfanar masa da komai ba. Haka ya'ya, kasab a nan bi ma'ana auladuhu, ‘ya'yansa. Saboda haka yaro yana cikin kasbu abihi. Kenan yin masu addu'a yana ɗaya cikin hakkin da yake nashi a kanki ke masa shi. Da yin sadaka da nufin cewa wannan nayi Allah ka ba mahaifina ladan, ko kuma gina waƙafin, ba shi ya yi waƙafin ba, amma ɗan, kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim a hadis Abdullah bin Abbas cewa Sa'ad bin Ubada ya ce wa annabin Allah mahaifiyarsa ta rasu, Akan bakance da ta yi bata aiwatar da shi ba, shin me zan yi? Annabin Allah ya ce ka cika mata. To a riwayan Sunan na Abi Dawud cewa ya ce wa annabin Allah mahaifiyarsa ta rasu. A wata riwaya ma cewa mahaifiyata ta rasu, na san da ta rasu cikin kila wannan ta tashi daga rashin lafiyan kafin ta rasu da ta yi wasiya a mata wani abu, shin zan iya mata?
Na'am.
A riwayan Sunan cewa to me zan wa mahaifiyata waƙafi?
Na'am.
Annabin Allah ya ce ka tona rijiya ka shayar da ruwa.
Na'am.
Kenan ka yi rijiya, wannan rijiyar matuƙar ana amfanuwa da ita ladan zai rinka zuwa wa mahaifinka.
Mm. Mahaifi. Na'am.
Wanda shi ma ya tabbata a hadisin Jabir da ya zo cikin Sunan na Ibn Majah, daga cikin abubuwan da mutum zai ci gaba da samun lada gina masallaci.
Mm. Na'am.
Cewa ko ki gina masallaci ki ce wannan na gina wa mahaifiyata ne ko mahaifina, duk abin da aka yi a gwaran ladan yana tafiyawa wadda aka ambata cewa don shi aka yi wa.
Mm. Na'am. Mm. Mamacin. Mm. Na'am.
Saboda haka hakan nan yana cikin wato har yanzu ɗa'a da girmama wato zumuncin da da baya haɗuwa sai ta hanyar iyaye a ci gaba da sa da shi, girmama abokanansa, kyautata musu, wannan duk yana cikin wato har yanzu biyayya da ya rage wa 'ya'ya na iyayensu da suka rasu.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka wannan kamar yadda ta faɗa, waɗannan suna cikin abubuwa na daidai abin da mutum zai iya yi, kamar yadda na faɗa ƙur'ani ta saya ta bayar cewa wannan Allah na bayar ladan ya taiwa mahaifiyata ko mahaifina, ko kuma sadaka ta yi wa mabukaci wannan naira kaza, Allah ladan ka baiwa abin nan.
Mm. Mm. Na'am. Mahaifina. Na'am. Mm.
Hakan nan addu'o'i kamar yadda muka faɗa.
Mm. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Yan uwa masu kallo, lokaci da za mu buɗe muku layi domin ku shigo ku yi tambayoyinku kamar yadda aka saba. Lambar mu da take gaban akwatin talabijin ɗin ku ita za ku kira. Ga wanda za su kira daga nesa sai su ƙara 00234, sai kuma wanda za su kira daga cikin gida sai su fara daga 90288888835, sai mun ji daga gare ku. Da fatan idan wayar ta shigo a yi ƙoƙari a rage sautin akwatin talabijin. A malam, kafin wayar farko ta shigo, mai tambaya ta kusan assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da zuwa filin fatawa. Akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya na a shi ina zuwa jarabawa ne da yamma wani lokaci.
To. Mm.
To sai idan na yi wani lokaci sai ga kamar after 4 muke shiga paper, to zuwa kuma 5:30 haka ko kuma a ce kafin 4 mun shiga. To shi ne nake tambaya, wani lokaci ina haɗa sallah in yi shi kafin in shiga.
Afuwan, ƙarfe nawa kuke shiga fefan?
Na?
Ƙarfe nawa ake shiga fefan?
Wuraren 2, 2 haka, 2:30 haka na rana.
Ƙarfe eh So sai yake tambaya.
To sai kuma kamar a ce 5 saura sannan sai mu fito, wani lokaci har ma a wuce 5.
Na'am.
Fitowa ƙarfe nawa?
To ni kuma daga inda nake zuwa kafin in dawo gida wani lokaci har 6 na yi.
Ƙarfe 5 saura ko 5.
To sai daga farko na fara sai na yi sallah kafin in tafi jarabawa. Sai kuma na kamar dai na yi shi da wuri, wani lokaci zan jinkirta in yi tare da azahar. Shi ma duk sai in yi su tare, amma sai daga baya na kamar ina yin shi da wuri. Sai na dawo ina barin sai na wani lokaci na cewa kafin 5 sai in bari sai na dawo gida, kuma lokaci in na dawo gida ya yi ya
Latti. Ko da kike dawowa gida magariba ta yi?
Na?
Ko da kike dawowa gida zai zama ana kiran magariba ko kuma dai kafin magariba kike da
A'a, ba ana kiran magariba, kamar a ce kujerar ƙarfe 6 ko shida kaɗan gota kaɗan.
saura? Mm.
To shi nake tambaya, shin hakan da nake yi kafin in shiga paper ɗin ya yi daidai ko kuma in ringa bari sai na dawo sannan?
To insha Allahu za ki ji amsa, za ki ji yadda ya kamata a yi.
Sai kuma ina roƙon malam ya taya ni da addu'a, ban jin daɗi.
To Allah ya ba da lafiya. Insha Allah. To mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. Malam, tambayar da ta shigo kafin mu fara amsa waya take cewa tana kiwon kaji da zabi, kuma a nan yankin ba ita kaɗai take yi ba, akwai masu irin wannan kiwo. Sai aka shawarce su cewa kowa ya mana shi shaida don a gane shi. Ita sai wasu suka ce mata ta samu ta yanke farcen ƙafa na hagu, wanda daga ta gani ta san cewa nata ne mai yankan farce a kafar hagu na kazar. To amma kafin ta take tambaya me hukuncin shari'a akan irin wannan yanke ma dabba wani yanki a matsayin shaida.
To wannan babu laifi, ban san dai ko akwai laifi, babu, ban san da wani laifi cewa don an yanke farcen kaza ko zabuwa ko dai makamancin haka akwai laifi. Dama maganar da ake yi abin da ya shafi saniya ne a yanke kunninta, wanda wannan kamar muthla ce.
Na'am. Na'am. Mm.
Amma batun kaza a yanke wani farce don nuna alama, ko kuma idan akwai laluran da za ta sa, kamar yadda su Fulani wani lokaci za ka ga sukan yanke kunnen yanke wanda za su iya gane wato cewa wannan tawane ne, ko kuma su bambance tsakanin wannan da wancan.
Mm. Mm. Mm.
To amma idan yanke wanda ake don wani abu ne wanda bai dace ba, wannan haramun ne.
Mm.
Saboda haka ina ga babu laifi don haka. Amma in akwai wata hanya kamar dai yadda ake yi na dabbobin da za a yi wato hadaya da su, akan masu lalas, wato a yi masu alama na a ɗan yanke jini ya fito, saboda a gane cewa wannan dabban duk inda aka ganta, Larabawa a ƙasashen su da can da sun ganta za su gane cewa wannan an yi ta ne don kaiwa wato Makka ko hadaya ko kuma abin nan umra ko kuma wato hadaya na aikin hajji.
Na'am. Hadaya. Mm. Mm. Rubuta. Mm. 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 Na'am.
Saboda haka wannan idan akwai da haka don a bambance shi babu wani laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Eh na.
Har yanzu muna da mai waya akan layi.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Umar, barka da dare.
Na'am, barka dai, alhamdulillah. Akwai tambaya?
Ya wuni lafiya?
To bismillah. Lafiya kalau, alhamdulillah.
To ina malam barka da zuwa, Ubangiji Allah kuma Allah ya biya ya saka muku da alheri ɗaukan ɗawainiyar wannan shiri da ake yi.
Amin amin, malai na amsawa.
Tambaya ta ita ce
Mm.
kamar abin da ya shafi irin wato littattafai, wato abin da ya shafi irin littattafai da ake buga su a audio,
Mhm.
a dinga yin su kamar season season haka.
Eh.
Yawwa, ana kallon su, wa ana sauraron su.
Na'am.
Da kuma irin abin da ya shafi season da suke yanzu a kamar YouTube da sauransu.
Mm.
Wato yanzu kusan su ne gaba ɗaya suke abin nan ɗauke abin nan cikin al'umma sun yawa.
Mm.
To ina hukuncin irin wannan abubuwan a mahanga ta addini, yawan sauraron wa'annan da biye-biyen wa'annan season ɗin? Mutum ya zama na farko da yaushe yana bin season ne, yana jiran sabo ya fito haka da sauransu, ko na audio ko bidiyo da sauransu.
Mm. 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 Ka littattafai, afwan, littattafai da ka yi magana, irin littattafai da ake rubutawa na Nobel ko da harshenmu na Hausa, ƙirƙirarren labari da ba wai mafi yawa ba wai abu ba ne da ya faru.
Sannan kuma ina Yawwa, yawwa, wasu ma za ka ga ana sa su a cikin fim haka, a fim ɗin.
Mm. Sannan sai a yi wani background haka dai ya dinga ga sauti yana fitowa, ko kuma a rubuta wa mutum ya karanta.
Eh, eh, a shi sautin ne ake yin shi haka season season.
Sauti.
Har za ka ji wani lokaci za ka ji in za su fara ma za ka ji irin ta'awuzi da basmala a fara labari haka, irin wannan abubuwa.
Mm. Mm. Kamar ma abin ya girmama wani lokaci har ana karanta a gidajen rediyo wani lokaci ko?
Yawwa, to wani wasu ma irin wannan. Fine, thank you.
Mm. To.
To wani lokaci kuma za ga ana yin fina-finan su ma irin wannan labarurrukan haka, maybe a audio.
Mm. Na'am. To za ka ji insha Allahu za ka ji.
Yawwa, sannan kuma ina roƙon malam da Allah da ɗan ƙara mana haske akan ya tarbiyya take ta yara maza da mata wanda suke tasowa a musulunci, amma an ga ta addinin musulunci.
Mm. Na'am. Na'am. To na'am, tarbiyya.
Yawwa. Da kuma magana abin da ya shafi kallo haka.
Eh, to wannan sai mu haɗa ta da tambayar farko mana. Insha Allah.
Yawwa, to na gode, a tashi lafiya, Allah ya saka da alheri.
Mhm. Mhm. To. Amin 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 amin. Tambayar nashi kusan duk suna da faɗi, duba da yanayin lokaci ina ganin bari mu rufe waya haka, daga baya sai mu sake buɗewa.
Tayyib.
Malam mai tambaya ta farko ke cewa tana zuwa rubuta jarrabawa, akan shiga jarrabawan ƙarfe 2 a fito ƙarfe 5 saura. Takan yi ƙoƙarin ta yi sallar azahar a gida. To amma idan ta tashi ƙarfe 5 sauran nan, ko da za ta isa gida 6 ko 6 da wani abu, tana ganin cewa hakan ya jawo tana jinkirin la'asar. Sai take tunanin fara gabatar da sallar la'asar kafin shiga jarabawa. To amma sai take son ta tambaya me ya kamata dai a ce ta yi a shari'ance.
To bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Akan wannan tambaya, baiwar Allah, asali sallah ana yin shi ne a lokutan da aka ƙayyade wa kowace sallah.
Na'am.
Azahar ta yi shi kafin a daidai lokacinsa.
Mm.
Lokacin da ta gama jarrabawa La'asar lokacinsa ne. La'asar ba ta fita sai rana ya faɗi.
Na'am.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira, cewa wanda ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi na la'asar, to ya riski la'asar a lokacinta.
Na'am.
To ya yi raka'a ɗaya sai rana ta faɗi, sauran ukun bayan faɗuwar rana ya yi su ko ta yi su, to mutum ya riski sallar la'asar a lokacinta. Abu na biyu, a magana ban san me yasa a makarantar an hana sallah ne.
Zai yi.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Hudhaifa a Muslim, wanda annabin Allah yake cewa an fifita ni akan sauran annabawa da abubuwa biyar a hadisin Jabir, shida a hadisin Abu Huraira, da ya zo hadisin Hudhaifa abubuwa uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
To dukkansu a waɗannan hadisai sun zo da cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura.
Na'am.
A riwayan Hudhaifa, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa turbatuha tahuran.
Na'am.
An sanya mani kasa masallaci. Sai zo ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli. Duk wani mutum musulmi, ba ana nufin namiji ba, ana nufin duk musulmi ko musulma, inda duk sallah ya riske shi yayi sallah. Ba a ƙayyade wa musulmi cewa sai a masallaci ko ita sai a gida in lokacin sallah ya sai ta tafi, a'a. Saboda haka a nan in ta idar da jarrabawa ta tafi da abin da za ta yi sallanta da shi.
Na'am.
Matukar gurin musulmi ne kuma babu wani abin da take tunani na cuta da zai biyo, da za a cutar da ita idan an ga tana sallah.
Na'am.
Saboda haka wannan kenan. Ko kuma in ta dawo har yanzu rana yana nan sai ta yi sallarta.
Ba ta faɗi ba. Na'am.
Ba daidai ba ne haɗa sallah, kar ta sake, afallahu amma salaf, abinda ta ya wuce.
Na'am.
Sai dai inda a ce ba ta san lokacin fitowa ba ne. Misali likitan da zai shiga tiyata, ko wanda zai shiga lura da wani abu, ko zai shiga wani gurin da bai san lokacin da zai gama abin ya fito ba, kuma abu ne mai muhimmanci.
Na'am.
Wanda ya tabbata sunanun Nasa'i, hadis Abdullah bin Umar, cewa idan mutum ya halarci wani al'amari mai muhimmanci, to ya haɗa wannan sallan kafin ya shiga al'amarin, saboda zai yiwu bai sani ba. Misali in tiyatar likita ne zai shiga tiyata, bai san lokacin da zai gama ba, kuma ceton rai ne, ba zai yiwu ana cikin tiyata ya ce to bari ya tsaya je ya sallah ba.
Na'am.
Kaga dole ne ya zama na cewa ya shagaltu da wannan abin, matuƙar zai shiga bayan lokacin sallah. Misali bayan azahar ne za a fara tiyatar, bai san yaushe za su fito ba, kila zai iya kai su dare, to sai ya haɗa azahar da la'asar.
Na'am.
Amma wannan abu ne sananne, misali kowane fefa an ƙayyade mata awa 2. Idan sun shiga 2, kaga ƙarfe 4 za su fito.
Za su fito.
Idan awa 3 ne ma, ƙarfe 5 sun fito.
Na'am.
Kaga har yanzu akwai lokacin sallah.
Ƙwarai.
Saboda haka kamata yayi ta tafi da in ma shimfiɗa za ta yi, tunda ka san an ce kawai inda aka hana sallah makabarta ne da abin nan kwata inda ake yanka, ko kuma a gurin kwanciyar raƙumi, ko kuma a tsakiyan hanyar mutane, waɗannan gurare, ko kuma cikin banɗaki, waɗannan gurare aka hana.
Maɗaurar raƙumi. Na'am. Na'am.
Amma matuƙar wato kasa ce, to ko ina ana iya yin sallah. In ma ta tafi da darduman da ta shimfiɗa ta yi sallarta, wannan shine abin da yake.
Na'am.
In ma ba ta yi ba, in ta dawo sai ta yi.
Sai ta yi. Allah ya saka da alheri.
Wannan babu sake a ciki.
Na'am.
E, an fi so mutum ya yi sallah a farkon lokaci, amma ba haramun ne mutum ya yi sallah kafin lokacinta.
Farkon lokaci. Na'am. Na'am.
Tun da wannan lokacin sallan bai fita ba, ta kuma san cewa lokacin bai fita ba, to kamar yadda muka faɗa, in ma ana idar da jarabawa ta yi sallanta, ko kuma in ta dawo matuƙar rana tana nan bata faɗi ba, in ma za ta iya riskar raka a ɗaya ne kafin rana ta faɗi, ta yi sallarta, ta riski sallah a lokacinta.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Dan uwa da ya tambayoyi biyu na ƙarshe yake cewa akan abin da ya shafi kafafen sada zumunta na zamani, akan karanta wa mutane irin littattafan nan da ake rubutawa masu ba da ƙisoshi da kuma labarai. Wasu ma sai kaga abin series ne, a gutsura ma yau, a gutsura ma gobe, a gutsura ma jibi suke cewa, sannan har an fara maida su drama ana sanya su a YouTube har yanzu irin wa'annan labaran. Da wannan yake cewa to yaya matsayin musulmi ya mai da hankali akan irin wa'annan abubuwa? Cikin mu'uzamin labaran Wasu zaka tadda magana ne akan soyayya, shi ya fi dai yawa. Wasu lokuta akan samu wasu marubutan su akan jarumta. To amma shi ma da shi jarumin da sarkin da abin ya faru a ƙasar shi duk ba a yi su ba. Wani ne ya ce kush sai ya ga ya kamata a ce ya Ya kirkiri wannan labari.
Kirkira kawai. Kaman abin da bai labari na ko.
Yawwa, to haka dai. Sai abu na ƙarshe yake magana akan ya ya kamata mutum ya yi wajen kallo. To sai na haɗa wannan tambayar ta kallo da ita wannan ta jin ƙasas ɗin da ake yi.
Tayyib. To abu na farko, shi musulmi ya kamata ko ɗan adam ya kamata ya san cewa akwai manufa ta halittansa. Wadda kuma wannan halitta na manufar ana tabbatar da ita ne a wannan rayuwar. Na farko, an halicce ka ne don bautan Allah. Kenan me bautan Allah? Bautan Allah, kamar yadda malamai suka fassara shi ne duk abin da ya tattari abin da Allah yake so. Abin da Allah yake me?
Na'am.
Yake so. Na zance ko na aiki, na ɓoye ko na bayyane.
Na'am.
So wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Wannan shine manufan halitta. A kan shi aka aiko annabawa su jaddada, su kira mutane zuwa bautan Allah. A kan shi aka sauko da littattafan dukkan wato na addini, aka aiko annabawa da shi su jaddada wannan abin. Wanda shi yasa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas, da yake cewa akwai ni'ima guda biyu. Mutane sun yaudaru, sun yaudare da kawunansu
Na'am. Na'am.
a ciki, su suka yaudari kansu da kansu, ba wani ne yaudare su ba.
Mm. Mm.
Ya ce asiha, lafiya, wal faragh, da dama, lokaci.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Lokaci ya fi komai, wanda in ka karanta Alkur'ani za ka ga nadaman 'yan wuta za su ce a maido su komai kashin lokacin, a ba su wata dama da za su amfana da ita.
Mm. Mm.
Sa'an nan kuma Allah da ya tashi sai ya gaya mana shaiɗan baya zuwa mutum lokaci ɗaya, baya ɓatar da mutum kai tsaye.
Mm. Mhm. Mm.
Khatawat, shi yasa Allah ce ya ladhin la tattabi'u khatawati shaitan, kada ku bi matakai taku taku na shaiɗan.
Na'am. Na'am. Mm.
Saboda misali an fara rubuta ma kana karantawa, daga ka fara yau you come addicted, ta inda duk abin da kake yi ba za ka so a ce wannan series ɗin ya sallaka ba, ba ka ji shi ba.
Mhm. Ne ƙwarai, tabbas. Mm.
Za ka ji hankalinka a tashi kaman akwai abin da ka rasa a rayuwarka.
Na'am.
Shin ka auna wannan abin me ya karu maka na addininka, me ya karu maka a gurin Allah?
Na'am.
Saboda haka waɗannan hanyoyi na shaiɗan da kaɗan da kaɗan, kamar yadda ka faɗa, za ka ga waɗannan series na ɗaya ta nan ake koyon fashi,
Mm. Na'am. Ƙwarai. Tabbas.
ta nan ake koyon zinace-zinace kamar yadda ka ce soyayya.
Mm.
Akwai ran da nake jin wata mace, wannan Juwairiya, na ji ina ji na ɗan saurayi wani makta ɗinta take ba da labari.
Mm. Na'am. Mm.
Wani mai gida
Mm.
sun yi wa 'ya'yansu ɗaki daban, da 'ya'yan maza biyu da mace suna kwana.
Mm.
Wata rana kawai ta leko sai ta ga suna zinace-zinace, yara ƙanana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Da episode ɗin da take bayarwa, wane tana wanke ɗanta, ƙaramin ɗa, sai yake ƙoƙarin ya tattaɓa ta.
Mm.
Imagine ina ya ga wannan.
Subhanallah.
Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira da ya ce an halicci ɗan adam alal fitra.
Mm.
Duk wanda ake haihuwansa ya zo duniya daidai yake a gina shi akan addinin musulunci. Da za a ƙyale shi haka kawai ba abin da zai yi in ba addini ba.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Amma ya ce iyaye la shakka an riga an halicci yan wuta yan aljanna, amma waɗanda suke da tasirin fito da wannan abin iyayensa su ne farko,
Mm. Na'am. Mm.
ta irin tarbiyya da gini da suke yi.
Mm.
Saboda haka mu ji tsoron Allah.
Ɗaya daga cikin abin da ake amfani da shi wajen kauda tunaninmu, waɗannan series, waɗannan novel, da akwai abubuwa na addini.
Mm.
Hadisi ya tabbata a Sunan Tirmidhi,
Na'am.
wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al'amuran shari'a sun masa yawa, mai annabin Allah zai umarni da shi yayi riko da wannan abin ba zai rabu da shi ba?
Na'am.
Ce la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kada ka yadda harcenka ya rabu da ambaton Allah.
Na'am. Mm.
Wanda ambaton Allah, Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Na'am.
Nutsuwa takan sauka wa mutumin da yake ambaton Allah.
Mm.
Ambaton Allah ya fi kowace ibada sauƙi, kuma ya fi kowace ibada yawan lada.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda duk abin da kake yi ba za ka iya abin nan cewa ambaton Allah ya maka wahala ba.
Mm.
Wanda ya rabu da ambaton Allah kuma za shaidan zai haɗu da shi.
Mm. نقيض له شيطان
Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
فهو له
Duk wanda ya ɗauke kai ya kaurace wa ambaton Allah, to za mu haɗa shi tare da shaidan ya zama shine abokinsa.
Mm. Ayyo.
Shaidan kuma ya amurkum bil fahsha'i wal munkar.
Mm. Mm.
Saboda haka waɗannan series matakai ne na shaidan
Na'am.
su hana ka sauraron Alƙur'ani. Ina a ce series ɗin Ƙur'ani ka saka wa kanka,
Na'am.
yau za ka ji aya, ka ji fassararta, yau ka ji wani ko tarihi, series ɗin tarihin wanda yana ɗaya cikin abin da imma tarihi na Alƙur'ani wadda aka baka na al'ummomin da suka kafirce ƙarshen al'amarinsu, wanda kana da tabbacin gaskiya ne ba labarin abin nan ba.
Mm. Mm.
Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi.
Na'am. بما
Abin nan wal kitab, nahnu naqussu alayka ma auhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina alghafilin.
إن في أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. Mm.
Da kuma suratul Qasas da ya kawo kisan Annabi Musa, min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi.
Mm. Mm. Ƙwarai, na'am. Musa wa Fir'auna. Ƙwarai. Na'am.
Duk labarin da ka karanta na Annabi Musa, Annabi Yusuf, waɗannan waƙi'i ne, babu ƙarya a ciki.
Tabbas.
Kuma idan ka dubi misali a ce silsila wani misali marubutanmu wanda yana ɗaya cikin matasanmu gaba ɗaya ba su san wani abu na addini ba.
Mm. Mm.
Kuma yanzu misali wanda ko jiya ina tattauna da waɗansu bayan Allah nake cewa yanzu an yi yajin aiki a jami'o'i na tsawon wata nawa.
Na'am. Mm. Wata. Mm.
Menene muka shirya wa 'ya'yanmu? Shin mu rasa duniyar bokon, mu rasa addini, mun zama bayin bayi kenan.
Subhanallah.
Ina wannan damar a ce mun ɗora su akan wani abu na addini.
Mm.
Wallahi mu rasa duniyan boko, wallahi ba za mu rasa duniyar ba.
Ƙwarai.
Amma mafi asara mun rasa duniyar lahiranmu, mun rasa duniyar saboda gashi bokon babu ita, kuna son ta babu ita.
Mm. Subhanallah.
Saboda ka waɗannan series ‘ya'yanmu suke rubutawa.
Mm. Ƙwarai.
Soyayyan nan ‘ya'yanmu mutum zai zauna ya yi ta rubuce-rubuce na khayal, na iska,
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
kuma ya yi tasiri wa ‘ya'yanmu.
Mm.
Kai kana nan ka yi tarbiyya, ka siya musu waya,
Mm.
babu control da ka bayar akan wayan nan. Wanda akwai, ina ji wannan ma episode ne da wani ke faɗa, ce za ka hana yaro kallace-kallace amma ka saya masa waya, sai ya kwana ya rufe kansa cikin bargo, amma waya ne a hannunsa yana kallon
Na'am. Duniya da abin da ake marasa
waɗansu abubuwa na alfasha. Saboda yau shi waya ba sai ka nemo ina barna take ba, kai tsaye za a dinga turo maka barna.
mm. Kamar bin ma mutum ake da ita ɓarna.
Yauwa, kawai takawakka ita ce za ta tsiratar da kai.
Na'am.
So ka ɗauki mataki, misali wayan nan ka karantar da su illarsa. Saboda ka daddare ya yi a ajiye waya, ko ka karɓi waya ka ajiye, ku je ku kwanta.
Mm.
So a ce akwai wani abin da saboda ka series ɗin nan haɗari ne na rusa tarbiyya da cinye lokaci, na cewa ku san cewa ba a halicce ku don wasanni, don wani abu na lahau da lagau ba,
Na'am. Mm. Mm.
firan da bai da amfani.
Na'am.
La shakka ba mu ce duk rayuwarka ibada, sallah, a'a, akwai lokacin tasliya, zama da iyali, a yi nishaɗi, a yi firarraki.
Fasaha. Na'am.
Amma misali ka ɗauko labari na gaskiya, akwai labarai na gaskiya da aka sani.
Mm. Sosai. Mm.
Misali ko arewan nan akwai jarumin da sun gina arewa, sun sadaukar da kansu.
Mm. Mm.
Musulmi a nuna musu cewa wannan ilimin fa ga abin da musulmi suka yi.
A ce irin waɗannan series ake abin nan ake kwatantawa mutane. Sai ga cewa yana kishin kasassa, yana kuma kishin mutanensa, kuma abu ne da an yi shi a aikace. Ba kawai mun zamana mutane kamar dabbobi, mutanen Annabi Lut da sha'awa. Innakum lata'tuna rijala shahwatan.
Na'am.
Ya zama ba abin da kike tunani yaro sai soyayya, yarinya sai soyayya, ba abin nan. Soyayyan da ƙarshen ta barna take zamowa.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan haɗari ne.
Na'am.
Ya kamata a ɗauki mataki na kiyayewa daga masu rubutawa, masu yaɗawa.
Na'am.
Ka san duk abin da ka yaɗa, wanda ya yi aiki da abin da ka yaɗa, kana da kamisho a ciki.
Wai. Na'am.
Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man tabi'a
To kuma wanda ya sayya.
min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'an. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, hadisi ne tabbatacce Sahih Muslim. Wanda ya raya wata sunnan da dama aka kashe ta, misali wannan series, kai ka kawo labari, annabin Allah wani lokaci yakan ba da labari wa sahabbansa, sai cikin waɗanda suka gabata cikin Banu Isra'ila, yauwa, cikin waɗanda suka gabace ku abu kaza ya faru da su, abu kaza ya faru da su.
Kana fi man kana qablakum kaza, na'am.
Duk yana gina sahabbansa, ya nuna musu imma falalan da Allah ya wa wannan al'umma, ko kuma wancan abin da suka yi na ya zama na wa'azi da abin koyi a cikin al'amari, kamar waɗannan da kogo ya rufe masu, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar.
Wa'azi. Na'am.
Kaga labarin waɗanda suka gabata ne. Hakan nan ire-iren waɗannan, a ce to shikenan kai ka ɗauki wannan kana me, kana series ɗinka akan irin waɗannan abubuwa da zai ja hankali, ya tarbiyyantar da 'ya'ya, ya tashe su akan abin da yake shine daidai.
Na'am. Karantar da nan. Na'am.
Saboda haka la shakka ko ba a malami ya faɗa ba, kai ka san cewa series ɗin nan akwai illa a cikinsu.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.
Wannan shine.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Malam, saboda ne lokaci insha Allah za mu da sa'aya a nan. Akwai magana ne akan tarbiyya. Idan muka samu, dan ita ma aba ce mai faɗi, muka samu wani zaman insha Allah sai a duba abin da ya sawwaka a cikinta.
Na'am.
Yawa masu kallo, Bahaushe shi laifin daɗi karewa, duka duka a nan za mu naɗe a tabarmar shirin. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka dafa ma shirin, jinjina ta musamman ga shi malamin namu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris wanda ya kasance da mu tsawon wannan sa'a, sai kuma Zakariya Thani da kuma Abdullahi Umar da Usman Muhammad Alhassan da kuma Ahmad Ishaq da Najib Gabari da Ammar Muhammad Suleiman. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.